Sahalewa da kuma goyon baya da jagoranci na shugaban hukumar daraktocin wannan tasha, Alhaji Kasim Batayya. His Excellency Engineer Rabiu Musa Kwankwaso ya riga ya shigo wannan tasha, wanda zai gabatar da jawabinsa na kaddama da tasha. Amma kafin nan zan gayyaci shugaban hukumar daraktocin wannan tasha domin ya yi jawabin maraba ga manyan bakinmu wanda suka zo wannan taro a daidai wannan lokaci. Alhaji Kasim Batayya, shugaban hukumar daraktocin wannan tasha.
Privilege to welcome His Excellency and his team for the commissioning of this very important radio, Nasara 98.5 FM Kano. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, this radio is a personal initiative of His Excellency, our great leader, Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. It is his personal initiative to create and establish this very important radio station in Kano, all in his effort to improve the standards of the people of Kano, as is always his vision to do that. It is for this reason I once again welcome His Excellency and the entire entourage to this commissioning exercise. Your Excellency, you are welcome. Thank you, distinguished gentlemen.
To jama'a masu sauraro, jama'a al'ummar jihar Kano, kuna tare da tashar Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 a zangon FM. A daidai wannan lokaci mun fara gabatar muku da taron kaddamar da wannan tasha a karo na farko. Wannan rana ce mai ɗimbin tarihi, ranar 22 ga watan Oktoba shekara ta 2020. His Excellency Engineer Rabiu Musa Kwankwaso yana wannan guri, wanda kuma nan ba da daɗewa ba za mu haɗa ku da shi domin gabatar da jawabinsa na kaddamar da wannan tasha a cikin harshen Turanci da kuma Hausa, domin tabbatar da cewa wannan rana ba a manta da ita ba a tarihin wannan gidan rediyo, ba a manta da ita ba a tarihin jihar Kano, kuma ba a manta da ita a tarihin Najeriya ba ma. A saboda haka kada ku canja tashar ku, ku kasance da tasha ta Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 a zangon FM.
FM Radio. Nasara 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 FM Radio.
Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 a zangon FM. A daidai wannan lokaci komai ya gama kammala domin ci gaba da gabatar muku da wannan taro na kaddamar da wannan tasha ta Amanar Talaka, mita 98.5 a zangon FM. Muna gabatar da wannan shirye-shirye gare ku kai tsaye daga ofishinmu da ke lamba 12C kan titin Murtala Muhammad da ke cikin birnin Kano a Najeriya.
A daidai wani lokaci wannan guri ya samu halartar manya-manyan baki. Akwai manyan baki kamar irin su Sanata Rufa'i Sani Hanga da kuma tsohon kwamishina a jihar Niger Alhaji Abdulhamid Kagara da kuma babban malami a harkar aikin jarida Professor Umar Faruk Jibril da dai sauran manyan baki a irin su Alhaji Shehu Wada Sagagi da Alhaji Dr. Dan Yaro Yakasai da dai sauransu. Kafin mu je ga ainihin jawabin gabatarwa, za mu ba da dama na saƙon fatan alkhairi ga Sanata Rufa'i Sani Hanga cikin minti 1. Distinguished Senator. Mita 98.5 zangon FM, Nasara Radio, amanar talaka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Godiya ta tabbata ga Allah, ya da mun su kara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A manyan baki da sauran jama'a ga kuma al'ummar mutan Kano, gaskiya ya kamata mu gode Allah. Mu gode Allah da ya mana baiwa da wannan bawan Allah mai son al'umma, mai son taimaka al'umma, mai son na ƙasa, mai son marar gata, kuma yana fito da hanyoyi da yawa da za su ilmantar da mu, su faɗakar da mu, su nishaɗantar da mu. Yana fito da hanya da yawa da ake taimaka al'umma karfe-karfe. Ya fito da hanyar taimaka ilimi, ya gina makarantu, yana kuma yin abubuwa da yawa irin waɗannan. Muna fatan alheri, muna fatan wannan gidan rediyo Allah ya albarkace ta, kuma Allah ya sa a dace, Allah ya taimaka. Kuma muna alƙawarin insha Allah da mu da duk wanda za a faɗawa ya kamata a jibance ta, saboda nan ne kawai za ka ji abu ka tabbatar da gaskiya ne. Allah ya tabbatar alheri, Allah ya mana jagora. Madalla.
Amin. Muna godiya Sanata Rufa'i Sani Hanga, ɗin da shi manyan bakin da suka rako His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kamar da muka yi bayani tun farko, akwai baki a ciki da wajen Kano. Muna tare da tsohon kwamishina daga jihar Niger Alhaji Abdulhamid Kagara, wanda shi ma na da cikin manyan baki wanda suka taho takanas ta Kano tun daga jihar Niger zuwa wannan gari domin taya murna da kuma ganin an kaddamar da wannan tasha ta rediyo a wannan gari na Kano. Alhaji Abdulhamid Kagara.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu mun zo daga jihar Neja, muna farin ciki da wannan abu da aka yi. Na yi kwamishina na watsa labarai a jihar Neja na tsawon shekara 3. Na san menene watsa labarai, na kuma san amfanin kafofin watsa labarai. Duk wani abu da kake a rayuwa, idan baka da kafofin watsa labarai ka faɗa ma jama'a, aikin banza ka yi. Saboda haka mun ma Allah godiya da Madugu Allah ya bashi wannan fasaha na ƙirƙiro wannan cibiya domin ya faɗakar da abubuwan da ke faruwa a Kano, a Najeriya, har ƙasan waje. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Ubangiji Allah ya sa albarka ga wannan aiki da mai gida yake yi. Kuma Allah muna fata, muna fata, muna roƙo gare ka Allah, ka ba shi mulkin ƙasar nan Najeriya. Jama'a ku ce amin. Saboda ci gaba ne, idan aka samu mutum mai son talaka, mai son jama'a, za a samu ci gaba. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah sa a yi sadarwa lafiya. Jama'a kuma Allah ba su ikon aiki da duk abin da wannan tasha ta faɗa musu. Ubangiji Allah ya taimake mu. Na gode.
To muna godiya tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Niger Alhaji Abdulhamid Kagara. Kamar yadda muke ta gaya wa masu sauraro, dukkanin shirye-shiryen da muke gabatarwa na gwaji ne ya tsawon makonni 4 insha Allah, kamar yadda muka samu sahalewar hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta Najeriya wato NBC. A daidai wannan lokaci a on to the studio of 98.5 FM Nasara Radio Amanar Talaka, transmitting live from our station number 12C Murtala Muhammad Way, Kano. His Excellency is ready for the commissioning speech. His Excellency Senator Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, one of the leading stakeholders for this station. Your Excellency, this is the time for your commissioning speech in English and then followed by Hausa at this time. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, it gives me a great pleasure to welcome you all to the inauguration of Nasara Radio 98.5 FM Kano. This is an important day to us and indeed to the people of Kano State and all lovers of democracy everywhere, because media is an important tool for deepening democracy.
This is yet again our modest contribution in helping our society's journey to development. It is our belief that next to formal education, the media helps a lot in educating people on all aspects of life and development, from hygiene and wealth creation to civility and issues of rights. We envisage this station will live to this vision of expanding the civic space and making our people better informed and educated in all forms. This radio station has the tagline Amanar Talaka, because we are entering into a covenant with our audience to inform and empower them with the right and timely information. After 2 decades of democracy in Nigeria and the proliferation of radio stations, particularly in Kano State, I believe that the media is here to fulfill its role as one of the most important enablers of good governance and promoters of healthy democratic competition. Nasara Radio, therefore, is here to fulfill that void by empowering ordinary citizens to focus on good governance rather than politics alone. This station will provide an open platform for the exchange of ideas and the information in the best interests of our people. It is not our wish for the station to promote us or our political leanings. Our wish is that Nasara Radio will serve the people of Kano State diligently by placing its allegiance not on individuals or causes, but on truth and professionalism. It is for this reason that the station sets out to attract the best hands in the field, independent-minded professionals who will ensure that the focus is not lost. We urge all people of Kano State and beyond, our would-be listeners, to support this nascent station. This support will not only in making this your station for information and advertising, but also one that we should keep an eye on to help its management with the needed feedback. Our hope is we will not falter in your service, but when we do, please do well to draw our attention. The key in our logo means we will not only help our good people open the door for genuine and truthful information and better programming, but it also represents the power we now bestow on you to always knock on our doors. You have the key anytime you want. You can open our door and step in. The station is there because of you. I wish to, at this point, commend and appreciate the support and cooperation of National Broadcasting Commission and that of the DG NCAA. We thank you for the tremendous support and professional guidance that was instrumental to the actualization of this project. Let me also take the opportunity to thank all our partners, those who contributed in one way or another, especially those who have accepted to invest in this very noble project. Before I end this address, I have to thank the technical and steering committees who worked tirelessly to bring us to this level. Your labor is definitely not in vain, and the baby you nursed is now ready to walk. I wish the management all the best on this assignment. I thank you all, your special guests, leaders, for finding time to be here with us. Thank you and God bless you.
FM Radio.
Kuna dai tare da tashar Nasara Rediyo Amanar Talaka mita 98.5 zangon FM da ke gabatar da shirye-shiryenta a halin yanzu kai tsaye daga ofishinmu da ke namba 12C kan titin Murtala Muhammad a cikin birnin Kano. Kun saurari jawabin kaddamar da wannan tasha a cikin harshen Turanci daga cikin ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki kuma babban bako na musamman wannan rana, Sanata Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon ministan tsaron Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata Kano ta Tsakiya. Yanzu za mu koma kai tsaye ga wannan babban bako namu domin gabatar da jawabinsa na kaddamar da wannan tasha a cikin harshen Hausa. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Manya-manyan baƙi, shugabanni, malamai, dattawa da duka matasa maza da mata da 'yan jarida da suke wannan guri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina matuƙar farin ciki maraba da dukkanin baƙi da suka zo wannan guri na wannan muhimmiyar rediyo tamu, Rediyo Nasara, da ke watsa shirye-shirye a mita 98.5 bisa ga zangon FM a wannan jiha mai albarka ta Kano. Wannan rana ta 22 ga watan 10 shekara ta 2020 rana ce mai matuƙar muhimmanci a wurinmu da al'ummar jihar Kano baki ɗaya, da ma duka wasu masu kishin dimokuraɗiyya, kasancewar kafafen yaɗa labarai wasu muhimman ginshiƙai ne na inganta tsarin dimokuraɗiyya. Wannan gidan rediyo na daga cikin gudunmawar da muke bayarwa wurin ci gaban al'umma. Mun amince cewa baya ga zuwa makaranta, kafafen yaɗa labarai na taimakawa wurin ilmantar da al'umma a dukkan fannonin rayuwa da ci gaba. Waɗannan sun kama daga tsaftar muhalli, bunƙasar arziki, kyakkyawar zamantakewa, har zuwa ga kare hakkokin jama'a. Muna fata wannan gidan rediyo zai taimaka wurin sa mutanenmu su gane abin da ake ciki a kowane lokaci, a kowane al'amari a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya. Taken gidan rediyon shine amanar talaka. Saboda mun shirya ƙulla amana ne da masu sauraro cewa za mu ilmantar da su kuma mu ba su damar a dama da su a cikin harkokin yau da kullum ta hanyar sanar da su abubuwan da suke buƙata a lokutan da suke bukatarsu. Bayan shafe shekaru fiye da 20 ana gudanar da tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya da kuma ƙaruwar gidajen rediyo musamman a jihar Kano, har yanzu ina ganin akwai sauran aiki da ke gabanmu ta wannan sashi na labarai da tabbatar da mulkin adalci da bayyana. Don haka gidan rediyon Nasara ya zo ne da zummar tabbatar da cike wannan gibi ta hanyar ƙarfafa talakawa su tabbatar da samun biyan bukatunsu daga wurin mahukunta, ba wai su tsaya ga gefen ƙuri'a kaɗai ba. Wannan gidan rediyo zai bayar da dama ga dukkan jama'ar Kano su bayyana ra'ayoyinsu domin samun fahimtar juna. Ba ma sa ran wannan rediyo zai taƙaita ga tallata muku aƙidanmu na siyasa kaɗai. Fatanmu shine tashar nan za ta yi wa talakawan Kano aiki ne ta hanyar gaskiya da ƙwarewar aiki. Don haka ne gidan rediyon ya mayar da hankali wurin zaƙulo ƙwararrun ma'aikata wanda za su tabbatar da cewar an yi wa kowane ɓangaren al'umma adalci.
Muna kira ga mutanen jihar Kano da ma sauran masu sauraro da su rungumi wannan gidan rediyo ta hanyar sauraronsa da kawo tallace-tallace tare da bayar da shawarwari ga shugabannin gidan rediyo. Fatanmu shine za mu yi aiki bisa tsari, amma duk sanda aka samu kuskure, a shirye muke da mu karɓi gyara. Wannan mabuɗi da ke jikin tambarin tashar na nuna yadda za mu buɗe wa talakawa ƙofar samun bayanai na gaskiya da ingantattun shirye-shirye, sannan kuma yana nuna yadda ƙofarmu kullum take a buɗe domin maraba da ku. Shi wannan mabuɗi yana hannunku. Kuna iya buɗewa ku shigo a duk lokacin da kuke so. Amfanin wannan tashar shine ta yi muku aiki. A nan ina so in bayyana godiya ta bisa ga goyon baya da dukkanin wanda suka ba mu goyon baya, musamman NBC da NACC. Muna godiya bisa ga taimako da shawarwarin da kuka ba mu domin ganin wannan gidan rediyo ya tabbata. Ina son gode wa dukkanin shugabanni wanda suka ba mu haɗin kai, wanda suka shiga cikin wannan tsari da kuɗaɗensu da lokacinsu da shawarwarinsu har muka kawo wannan lokaci. Kafin na yi sallama, ina godiya ga kwamitin ƙwararru da suka yi aiki ba dare ba rana wurin tabbatar da samuwar wannan gidan rediyo. Lalle kun yi aikin da za a yaba, domin kuwa jaririn da kuka raina yanzu ya isa tatata. Na fatan manajojin da za su tafiyar da wannan tasha za su sauke nauyin da aka ɗora musu. Na gode wa dukkanin baƙinmu, jagorori da kuka samu damar halartar wannan taro a yau. Na gode jama'a, assalamu alaikum.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan a jawabinsa na kaddamar da wannan tasha cikin harshen Hausa. Daga yanzu kenan wannan tasha ta zama tasha kamar kowace tasha a faɗin Najeriya. Duk da dai za mu ci gaba da gudanar da shirye-shirye na gwaji har zuwa tsawon makonni 4 kafin mu fito da jadawalin shirye-shiryenmu. A wannan gaba za mu kirawo shugaban kwamitin shirye-shirye ko kuma tsare-tsaren kafa wannan tasha, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, domin ya yi jawabin godiya ga mahalarta wannan taro. Mita 98.5 zangon FM, Nasara Radio Amana Talaka da ke yaɗa shirye-shiryenta a lamba 12C titin Murtala Muhammad da ke cikin birnin Kano. Jawabin godiya daga shugaban kwamitin tsare-tsaren kaddamar da wannan tasha, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan muhimmiyar rana ta kaddamar da wannan gidan rediyo mai albarka, Murya ko Amanar Talaka. Gidan rediyon Nasara da ake budewa yau, kamar yadda jagora ya faɗa, gida ne da aka tanade shi don talakawa, don riƙon amanarsu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode wa babban jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon kakakin Majalisar Tarayyar Najeriya, tsohon ministan tsaro na wannan ƙasa ta mai albarka, tsohon mai bawa shugaban ƙasa shawara a Darfur da Somalia, tsohon memba na hukumar Niger Delta, jagoran al'umma, madugun fafutuka don yaƙi na 'yantar da talakawa a wannan ƙasa. Muna gode masa da irin hangen nesansa, da irin jajircewa da yake yi a kan wannan al'umma tasa, da irin burin da yake da shi na ganin wannan al'umma ta canja, ta ci gaba, tattalin arzikinta ya bunƙasa, harkokinmu na rayuwa da harkokinmu na siyasa da na kasuwanci duka sun ci gaba, an samu ingantuwar al'amura. Kamar yadda aka faɗa, makulli shine alamar wannan gida, kuma wannan makulli miftahul khairi ne, mabuɗin alkhairi ne, mabuɗin ilimi ne, mabuɗin daraja ne, mabuɗin ci gaban tattalin arzikin al'umma ne. Wannan gidan rediyo muna godewa wannan jagora namu da wannan dogon saiti da ya yi da dogon tsinkaye domin tallafa wa al'umma su fahimci kansu, su fahimci abin da suke buƙata su yi, su fahimci rayuwa a wannan ƙarnin, a wannan lokacin, su kuma fahimci irin ƙalubale na rayuwa da yake a kanmu, mutanen jihar Kano da arewacin Najeriya da ma 'yan Najeriya duka. Muna ƙara godiya gare shi da fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana. Kamar yadda aka sani, buɗe wannan gidan rediyo ya zo daidai lokaci da ake biki na murnar zagayowar ranar haihuwar wannan jagora da cikarsa shekara 64 a duniya, wanda aka yi jiya. Muna gode masa ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna gode wa dukkan wanda suka sa hannu wajen kammaluwar wannan aiki da kuma yau aka zo ƙaddamar da shi. Manyan baƙinmu da suka shigo muke tare da su a wannan studio yau, akwai ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP, akwai tsohon chief of staff na jihar Kano, akwai Sanata Rufai Sani Hanga, akwai tsohon shugaban riƙo na jam'iyyar PDP, akwai tsohon kwamishina ko tsofaffin kwamishinoni na yaɗa labarai har guda uku, da na Niger, da na Kano, da kuma na Kano. Akwai Alhaji Ɗanladi Abdulhamid daga Niger, akwai Professor Umar Faruk, akwai Hajiya Zainab Audu Bako, da dai shauran dukkan manyan baƙi. A yi afuwa, ba za a ambaci sunan kowa da kowa ba. Ga su Alhaji Kabir Mahmud, wanda tun da aka fara ƙyanƙyasa wannan niyya suke tsaye akan wannan aiki, ake ta yi ba dare ba rana. Akwai Barista Ado Ɗahiru, shi ma da irin gagarumar gudunmawa da rawar da suka taka. Akwai mutane da yawa, akwai shi kansa Sunusi Bature da shauran mutane dai daban-daban da suka tsaya tsayuwar daka aka yi ta aikin nan har Allah ya kawo mu yau. Akwai shugaban kwamitin gudanarwa na wannan gidan rediyo, Alhaji Batayya, da shauran mutane. Muna godiya ƙwarai da gaske da dukkan wanda ya samu damar ba da gudunmawa da ma wanda suke fatan alheri daga gida da manisantan gurare. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da fatan wannan gidan rediyo Allah ya masa albarka kamar yadda aka fara da taku na alkhairi na albarka. Muna godiya ga 'yan jarida da suka zo wannan guri da dukkan mutanen da suka shigo wannan gidan rediyo tun kusan safe ko sanyin safiya ake sa muryoyinsu, masu fatan alheri daban-daban sun shigo sun ambaci irin alherin da ke cikin wannan gidan rediyo. Muna godiya ga jami'ai na tsaro masu uniform da ma marasa uniform ɗin. Babbar godiyarmu ga ɗimbin al'umma talakawa wanda ake ƙulla wannan amana da su, wanda su ne ƙashin bayan wannan gidan rediyo. Muna fatan alkhairi, muna fatan cewa al'umma za ta tsaya ta ci moriyar wannan gidan rediyo. Mutane su tsaya su karɓi gidan rediyon nan
Su mai da shi nasu, su yi amfani da wannan muhimmiyar dama da aka samu domin fito da ra'ayyukansu da shawarwari ga gwamnati ko ga al'ummar a fannoni daban-daban da suka shafi rayuwarmu. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya mana wannan arziki, ya azurta mu da wannan gidan rediyo, ya kuma azurta mu da jajirtaccen jagora mai samar da waɗannan abubuwa fanni-fanni don ci gaban wannan al'umma tamu. Wannan nake cewa muna yi wa wannan gidan rediyo fatan nasara, gagarumar nasara. Muna fatan cewa shi ne mabuɗi gare mu ya zuwa warware matsalolinmu a wannan jiha da ma wannan ƙasa baki ɗayanta. Muna fatan cewa wannan gidan rediyo mabuɗinsa alama ce ta warwarewar matsalolinmu na jahilci da rashin fahimtar abubuwa da ci gaban al'ummarmu da kasuwancinmu da karatunmu da sarautunmu da al'adunmu da dukkan abin da muke takama da shi a wannan jiha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mita 98.5 zangon FM, Nasara Rediyo, amanar talaka. Saƙon godiya kenan daga shugaban kwamitin tsare-tsare na kafa wannan tasha. Kamar yadda take al'ada ga kowace tashar rediyo, ana fara buɗe ta ne da national anthem, wato taken ƙasa. An kaddamar da wannan tasha, saboda haka za mu yi taken.